Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Zaki kashi na 12. Tunda aka tsayar da magana zuwa aiki na Abuja na fara koyon wanka akai-akai. Kamar yadda Maman Salma ta faɗa min cewar Abuja ba a ƙazanta, ba a gulma, ba a wasa, abin da ya kai mutum shi kawai yake yi. Wani lokacin a rana sai na yi wanka sau biyu. Wankin baki kuwa ba magana. Akai-akai nake sa gawayi na wanke baki na gudun kan na je a ce yana wari. Yadda nake ta jin labarin Abuja a gurin Maman Salma sai na ji duk na ƙagara na je kamar wacce za ta je gurin jin daɗi ba aikatau ba. Sai dai kuma duk wannan zumuɗin da murnar da nake, da na tuna cewa zan tafi na banna na sai na ji hankalina ya tashi, duk sai na ji babu daɗi. Duk kuwa da na san cewa ina buƙatar aikin, kuma idan har na daure ne na samu kuɗi za su mana amfani sosai. Haka ma Nana, kullum cikin nuna ba ta son tafiyata take, dan ganin take kamar idan na yi nisa zan dawo na tarar ta rasu. Ana saura kwana 2 mu tafi Abuja kamar yadda Maman Salma ta faɗa mana. Na shirya na raka Farida bayan unguwarmu gurin kitso. Ba mu dawo da wuri ba, kasancewar mun tarar da mutum huɗu suna jiran kitson su ma. Gashi idan muka haɗu da Islam mai kitso abun ba dama gurin hira da dariya. Muna hanya aka kira sallar la'asar muna tafi muna hira har muka iso gidan. Sai dai yadda na tarar da gidan duk an wurga mana da kayan ɗakin na ya sa gaba na faɗuwa. A tunanina ko mahaifiyar Farida ce ta yi mana haka, don dama ba ta son zaman mu a gidan. Shi ya sa ma nake so na samu kuɗi ko don mu tashi mu bar mata gidanta. Muna zaman zaman mu malam zai janyo mana masifa? Ai bari ya dawo sai ya san matakin da zai ɗauka tun da wuri. Don ni ba zan yarda da zaman mutanen nan a cikin gidan nan ba. Wannan iskanci har ina. Irin kalaman da na ji suna fitowa daga bakinta kenan. Hakan ya sa na fahimci ba daga ita ba ne. Da sauri na nufi ɗakin da Nana take ciki sai na same ta a zaune tana kuka. Lafiya Nana, me ya faru? Wasu mutane ne suka shigo cikin gidan nan suna neman ki. Aka nuna musu ni, shine suka ce na faɗa miki kar ki sake zuwa ki faɗa Rahama wata baƙar magana. Idan kika sake sai sun wulaƙanta ki. Wace ce Rahama kuma? Ta ƙarasa tana tambaya ta. Matar da ta kore ni aiki ce. Faɗa kuka yi? A'a, kawai dai mun ɗan samu saɓani ne. Ta ce mun talaka ni kuma na faɗa mata baƙar magana. Ata dan Allah ki kama kanki. Kin ga ke ba 'yar kowa ba ce, kar ki janyo mana matsala muna neman abin da za mu ci. Insha Allah ba zan sake ba, wancan ɗin ma kuskure aka samu. Ina so ki min alƙawari idan kin je Abuja nan duk abin da aka miki za ki yi haƙuri ki shanye, ba za ki saka shi a ranki ba. Na miki alƙawari Nana. Na faɗa ina sakar mata murmushi. Sannan na tashi na je waje na ɗauko kayan mu tare da Farida na dawo da su ɗakin mu. Ni da Farida muke ta zagin masu kuɗi da irin wulaƙancin da suke wa mutane. Mahaifiyarta kuma tana shigar musu. Wai idan ba musu wani abun ba ai ba za su zo har cikin gida su mana haka ba. Ni dai ban ce mata komai ba. Haka muka zauna ni da Nana muna ta jiran tsammanin mahaifin Farida zai dawo ya kore mu ya ce mu bar masa gida. Amma bai kore mu ba. Sai kira na yi kawai ya tambaye ni ba'asi, sannan ya ja min kunne akan kada na yadda irin haka ta ƙara faruwa. Na ji daɗin yadda ya mana, dama sanin darajar talaka ai sai talaka ɗan uwansa. Ko da yake wasu talakawan ma ba su san darajar talaka ɗan uwan nasu ba, kamar dai maman Farida. A daren taliya na dafa mana muka ci ni da Nana. Sai da muka ƙoshi sannan muka kwanta bayan mun kashe kendir ɗin da yake haska mana ɗakin duk dare. Yau ma kamar yadda na saba kai na tashi da wuri. Na tashi da wuri, sai dai bayan na yi sallah asuba na koma na kwanta, tunda ba wani aiki nake yi ba. Sannan kuma ina buƙatar baccin. Ko da na farka rana ta fito ko ina, kusan duk wani abin da ake saidawa na karin kumallo daga koko ko waina duk sun ƙare a lokacin. Sai dai na yamma idan an yi kuma. Da haka na ɗumama mana sauran taliyar da muka rage jiya muka sake cinta da safe. Bayan mun gama na shiga na yi wanka, na fito na shirya cikin yadinmu na gado, na rufe kaina kamar yadda muka saba idan za mu je bara. Sai dai wannan karan na saki gashin kaina ya sako har zuwa mazaunaina. Sannan na ɗauki 1,000 a cikin 'yan kuɗin da suka rage mana don na siyo takalmin zuwa Abuja, domin takalmina duk ya cinye daga ƙasa. Ata daga can ki siyo mana tuwon ruwa da zogale da ƙuli-ƙuli mu yi kwaɗo. To Nana, sai na dawo. Na amsa ina saka ƙafata na bar gidan. Misalin 12 rana na kama hanyar kasuwar 'yar murna. Domin ba na son zuwa tsohuwar kasuwa ko sabuwa saboda cinkoson mutane. Alhalin ba wani abin arziki zan siya ba. A ƙafa na tafi duk kuwa da irin nisan da ke akwai. Amma ina jin kamar asara ne na biya kuɗin acaɓa bayan mu ma muna da buƙatar su. Gara dai idan zan dawo sai na hawo acaɓa ko napep na dawo, shi ma idan na rago canji. Abinka da wanda ya so tafiyar ƙafa kuma gwanin tafiyar, nan da nan sai na isa kasuwar murna.
Wata ƙaramar kasuwa ce wacce za a iya kiranta da unguwa ma, domin mutane da yawa suna da gidaje a cikin kasuwar, ba kamar sauran kasuwanni ba. Daga bakin titi na tsaya na sai wani takalmin roba. Sai da na gwada wanda suka yi daidai da ƙafata sannan na biya shi kuɗin 650. Murna ta cika min zuciya domin rabon da na sai takalmi mai tsada kamar haka har na manta. Dan duk takalmin da zaka gani a ƙafata, ko dai an bani ne ko kuma wasu sun gaji da amfani da shi sun jefar, ni kuma na tsinta na gyara ina sakawa. Kusan ma sai na ce ko a lokacin sallah da ake siyayya, ni dai ba a taɓa siya min wani sabon kaya ba balle wani sabon takalmi. Bayan na bashi kuɗin shi na shiga cikin kasuwa na siyo abin da inna ta aike ni. Sannan na tsaya a titi jikin wata mota ina jiran wasu motoci su gama wucewa, ni kuma na tsallaka ɗaya ɓangaren na hau napep da ₦50 ɗin da ta rage min. Ina ƙoƙarin tsallakawa wata mota na ƙoƙarin yin fakin kusa da wacce nake tsaye. Sai ji na motar ta ture ni da ƙarfi har sai da na faɗi zaune. Lambar mota kawai na kalla na gane cewar mutumin nan ne mijin matan nan. Wani abin isa ya ga ya kaɗe mutum, amma ba zai iya fitowa ya duba kowa ya kaɗe ba. Wa ya sani ma ko da gangan ya kaɗe ni. Yunƙuri ne na tashi na nufi inda yake. Na daki gilashin motar da ƙarfi, sai ya sauke gilashin motar yana kallo na da idanuwansa kamar na mage. Mene maka zaka kaɗe ni? So kake ka kashe ni? Ko wulaƙancin da ka tura aka yi mana har gida bai ishe ka ba? Kai wani irin mutum ne? Kana son matarka amma ka kasa cire taka ƙodar ka bata? Ka sa aka zalunce mu aka cire ta mahaifiyata aka dasa mata? Kuma yanzu dan tsabar zalunci na yi magana shine zaka aiko har gida ka sa a ci mana mutunci a wulaƙanta mu? Shine duk hakan bai maka ba, yanzu kuma ka ganni zaka kashe ni. Ba a nuna ni da yatsa. Shine abin da ya faɗa yana hakimci a motarsa yana kallo na ido cikin ido kamar ba da shi nake masifan nan ba. Ba dan cewar na ji maganar ba sai na rantse da Allah ba daga bakin shi ta fito ba. Ni sai a yanzu ma na lura da cewar ina nuna shi da yatsa. A maimakon ɗaya sai na saka yatsuna guda biyu na ci gaba da nuna shi. Saboda kanawa, mai arziki? Mai arzikin da ba zai iya zuwa lahira da ko naira ba? Mai arzikin da bai iya komai a duniyarsa ba sai zalunci? An nuna ka, ka yanke hannun nawa idan za ka iya. Ba na tsoron ka, daga kai har muguwar matarka da mugun likitan nan. Babu tsoron ku kuma babu ƙaunar ku ko kaɗan a zuciyata. Ina gama faɗa haka na tofa masa yawu a mota na koma inda nake a tsaye. Na tsallaka titi, ina kallon sa yana kallo na da shi da mutanen da suka fahimci faɗan mu, har na tare Napep na shiga. San babu tsoron su yanzu a zuciyata ko kaɗan, sai ma tsanarsu da na yi. Har na isa gida zuciyata zafi take saboda ɓacin rai. Sai dai ban faɗa Nana ba, kuma ban nuna mata cewar wani abu ya faru ba. Ina shiga na shirya mana tuwon ruwan na gyara zogalen na kwaɗa mana muka ci. Sannan na ci gaba da shirye-shirye na a 'yar gana mazgo ɗita da na siyo sabuwa. Bayan sallar isha muka kwanta ni da Nana. Sai da na tabbatar ta yi bacci sannan na taso na baro mata ɗakin. Na zauna a tsakar gida cikin farin wata ina ta kallon taurari kamar mai ƙirga su. Tunani nake a zuciyata, lalle ba don talauci ba babu abin da zai nisanta ni da mahaifiyata. Kukana na ci ni kaɗai babu mai bani haƙuri har na gama. Sannan na wanke fuskata na koma ɗakin na kwanta, amma sai bacci ya ƙi ɗauka ta. Na jiyo da fuskata kusa da tana na ina ta kallonta kamar an ce idan na tafi ba zan dawo ba. Tun kiran sallar fari na farka, domin maman Salma ta faɗa min cewa da na yi sallah asuba na zo mu kama hanya. Ina sallar Nana na kuka har na gama. Ina cikin addu'a aka buga ƙofar gidan su Farida. Na san ba zai wuce maman Salma ba. A nan ni ma na fashe da kuka na kama hannayen Nana na riƙe na saka su a fuskata ina ta shafawa. Farida ce ta shigo ɗakin ta dafa ni tana bani haƙuri, sai na jiyo na kalle ta. Ga amanan Nana nan na baki. Ki kula min da ita iya gwargwadon ikonki. Ki yi mana gwargwadon abin da zaki iya yi. Kin sani Farida, ba don talauci ba babu abin da zai nisanta ni da ita. Tana buƙata ta, amma dole na tafi na nemo kuɗi. Don Allah ki kula min da ita. Na miki alƙawari Ata, zan kula miki da Nana insha Allah. Na rungume ta ina kuka kamar yadda ita ma take yi. Sai kuma na sake ta na kai hannayena na kama kafar Nana ina ta shafawa. Na yafe miki Ata, na yafe miki duk abin da ke tsakanina da ke. Ki tashi ki je, Allah ya tsare ya kai ku lafiya. Amin. Na faɗa sannan na miƙe tsaye ina kuka sosai. Na fito nema maman Farida sallama da mahaifinta. Na ƙarasa gurin maman Salma wacce ke tsaye tana ta jira na. So biyu ina waigowa ina kallon ƙofar ɗakin da Nana take. Ina ta jin kamar kar na tafi na batta. Amma tafiyar ta zama dole. Gidan maman Salma muka koma ta ɗauki kayanta, a nan na gane cewa ba ni kaɗai za ta kai ba. Domin tare da 'yan mata kusan mu shida muka kama hanyar Abuja. Bayan direba ya zo har gida ya same mu. Da alama dai direbanta ne kuma sun saba da ita sosai. Tafiya muka ta yi, tun ina hawayen rabuwa da Nana har na soma wayewa tafiya ta fara ci min rai. A Zariya muka tsaya muka karya sannan muka ci gaba da tafiyar. A taƙaice ba mu isa Abuja ba sai cikin dare. Aliyu yana riƙe da jarida a hannunsa amma ya kasa karanta komai.
Abin da Ata ta faɗa masa jiya kawai yake ta tunani. Wani bai taɓa ƙarfin halin faɗa masa magana mai zafi kamar wadda Ata ta faɗa masa jiya ba. Kuma ya san shi bai tura kowa gidansu ba, bai ma san inda gidansu yake ba. Sannan kaɗewar da ya mata jiya ba da gangan ya mata ba. Sai dai ko ba komai yadda take da ƙarfin hali abin yana burge shi. Kuma dole ya mata uzuri tun da kallon azalumi take masa, don kuwa an zalunce ta ɗin. Amma waye ya tura gidansu? Ko Dr. Asim ne, kamar yadda Momi ta yi hasasan cewa zai iya cutar da ita. Ko kuma mahaifin Rahama ne, wanda shi ma ya san ba zai ƙyale ta ba. To ko dai wane ne yana da buƙatar ya san shi, don ta dalilinsa ba zai ƙara yadda a zalunci kowa ba. Zaman da Rahama ta yi a kusa da shi ne ya dawo da shi daga dogon tunanin da yake. Ya kalle ta yana kai hannu ya shafa gefen kafaɗarta. Diya, na gaji da garin nan. Kaga kuma bana son mu sake neman wata mai aikin wani abin ya ƙara faruwa. Kuma gidan nan zamansa da datti ni bana so, gaba ɗaya ƙyanƙyaminsa nake ji. Bai ce mata komai ba, dama can ta san ba zai ce ɗin ba. Ni mu koma Abuja kawai, tunda kaga a can komai yi mana ake. Ya aje jaridar hannunsa ya janyo ta jikinsa. Ba yanzu ba. Da mamaki ta ɗago kai ta kalle shi. Saboda me? Shiru ya yi kamar minti 5 kafin ya buɗe baki ya ce ya kamata mu taimake ta. Wace ce? Yarinyar da aka cire wa mahaifiyarta ƙoda. Za ta iya shiga wani haɗarin saboda mu. Bai kamata a ce ƙodar mahaifiyar yarinyar nan na jikinki ba, ita kuma tana mana kallon azalumai. Kuma ta rayu cikin kallon cewa za mu iya sake zaluntar ta. Kuma wani zai iya fakewa da mu ya zalunce ta. Wani irin razanannen kallo ta yi masa, kamar ya ce mata za a cire ƙodar jikinta ne a mayar wa mahaifiyar Ata. Ata. A wani babban gida muka kwana, da alama ta san mutanen gidan, dan na ji sai tambayar ta wasu suke, ita kuma tana cewa suna lafiya. Shayi da biredi aka kawo mana da safe muka karya, sannan muka shiga ban ɗaki muka yi wanka da shawa. Abin da ban taɓa yi ba, kuma na daɗe ina mafarkin yi. Bayan mun shirya sai ta ware mu mu uku muka shiga motar da muka zo da ita, ni da wata Murja da Humaira. Tafiya ake ta yi, ni dai ban gane inda muka dosa ba, ba kuma zan iya cewa ga inda aka bi ba. Domin akwai tazara sosai tsakanin unguwar da muka sauka da wannan da muke shirin zuwa. Har ya zamana da za a ce na dawo da kaina ba zan iya ba. Sai dai abin da na lura da shi unguwar ta manyan mutane ce, domin manyan benaye ne a unguwar. Akwai kuma waɗanda ba benaye ba, amma masu kyau ne sosai da ɗaukar hankali. Haka kuma a bakin kowane ƙofar gida an ƙawata shi da furanni. Kuma babu kowa a unguwar sai manyan motoci na alfarma da ke wucewa, su ma jifa-jifa. Ba dan na san halin Maman Salma ba da na yi zargin ko wani abin za a min a wannan unguwar. Domin a rayuwata ban taɓa zuwa guri irin wannan ba. Hasali ma ban taɓa sanin cewar akwai irin waɗannan manyan gidaje da benaye masu kama da ma'aikatu a Najeriya ba. A bakin wani ƙaton gate direban namu ya tsaya ya yi hon. Wani matashi mai siffar ƙarfi da kuzari ya leƙo ya zo har gurin motar tamu suka gaisa da Maman Salma. Sannan na ga ya koma ya buɗe mana gate ɗin. Da muka shiga gate ɗin farko sai na hango wani gate ɗin. Tsakanin gate ɗin farko da wannan da muka zo zai yi tafiya kamar ta taku 60. Bayan shi kuma akwai wani ɗan ƙarami wanda aka ƙawata shi da furanni. Bambancin gate na biyu da na uku, shi na ukun an yi shi ne kawai don kwalliya, wanda zaka iya hango na ciki, na ciki kuma zai hango mai tahowa. Na biyun bai kai na farko girma ba, na farkon shi ne ƙato, gashi dogo kamar yadda katangar gidan take. A wani ƙaton fili direban namu ya aje motarsa. Yamma da filin an kafa wata ƙatuwar rumfa mai kala wacce ta lulluɓe wasu manyan motoci da ban taɓa ganin irinsa a Sokoto ba. Da alama gidan kashi uku ne. Bayan ɓangaren da ke fuskantar mai shigowa ga wani can yamma da motocin. Akwai kuma wani a arewa da motocin. Gaba ɗaya gidan da duk wani abu na kwalliyar gidan na gilas ne. Ga wasu furanni ƙanana da ke haska gidan. Bayan waɗancan na nesa da muke hangowa masu tsayi da duhu, an musu ‘yar ƙaramar ƙofa. Da alama dai gadin ne kamar yadda na ji ana faɗan cewa gidajen masu kuɗi suna yin gadin. Muna rufe ƙofar motar sai ga barewa ta fito daga cikin gadin ɗin da gudu da ƙahonninta tana ta kallon mu, sai kuma ta juya da gudu ta koma ciki. Tsuntsun maka na gani har guda huɗu wato ɗawisu a harabar gidan, suna ta buɗe fuka-fukansu abin gwanin ban sha'awa. Wani irin shauƙi ne ya kama ni da kuma tsoro a lokaci ɗaya, domin irin manyan masu kuɗin nan ba su cika ganin ƙimar talaka ba, balle kuma a ce za ka yi aiki a ƙarƙashinsu. Ɗaya daga cikin ɓangare uku na gidan muka nufa. Maman Salma na gaba muna biye da ita har muka isa gaban wata ƙatuwar ƙofa. Gaban ƙofar duk furanni ne irin na kaskon nan waɗanda suka sa ƙofar ta yi kyau. Wani ɗan maɓalli Maman Salma ta danna a jikin ƙofar sannan ta ja da baya tana jiran a buɗe mata. Amma ba a buɗe ba. Sai ta sake danna bayan wasu 'yan mintuna. Nan ma sai da aka ƙara ɓata lokaci sannan aka buɗe ƙofar. Ba mu ga wanda ya buɗe ƙofar ba, da alama wanda ya buɗe ɗin komawa ya zauna a ɗaya daga cikin manya-manyan kujerun da suke falon, wanda ya kusa yin falo guda uku. Wani ƙamshin masu arziki da turare mai tsada ne ya fara mana marhabin, kamin esin falon ya ƙaraso gare mu.
Wasu manyan 'yan mata ne su huɗu hakimce a saman kujera suna kallon wata katuwar TV wadda ban taɓa ganin irin ta ba tun da Nana ta haife ni a duniya. Babu wacce ta juyo ta kalle mu daga cikin 'yan matan, balle ya ta amsa sallama da muke ta faman rafkawa. Duk kuwa da irin ɗaga mana hannu da Maman Salma take, alama mu sassauta muryarmu. Hajiya Riƙaye da Hajiya Maryam, ina kwanan ku? Mama Salma ta faɗa da dukkanin fara'arta. Sai a lokacin ne 'yan matan suka ɗago suka kalle mu. Wacce nake zaton ita ce Maryam ɗin ta amsa a taƙaice tana mana kallon uku saura kwata. Yayin da Riƙaye ta sakar wa Maman Salma murmushi kaɗan. Sannan wacce ta fi su ƙuruciya ta ɗago ta kalle mu, sai kuma ta mai da kanta gurin Ziwal ɗin da suke kallo. Na ce, Hajiya tana nan kuwa? Maman Salma ta faɗa kamar tana tsoro. Sai wacce aka kira da Riƙaye ɗazu ta kalli 'yar ƙaramar cikinsu. Baby, je ki kira mata mama. Da kamar ba za ta je ba, sai kuma ta miƙe tsaye tana sanye da wasu guntayen kaya irin na Turawan nan. Wato dogon wando da bai ƙarasa ƙasa ba, sai kuma wata t-shirt mai guntun hannu. Kanta ba ɗan kwali, an mata kitson attachment har tsoronsa ya sauko bayanta. Wata ƙatuwar matattakala ta nufa irin ta Indiyawan nan mai faɗi ta fara takawa a hankali. Mu dai muka bi ta da kallo har ta haye sama. Ɗaya daga cikin ɗakunan da muke hange ta tura ta shiga. Shiru shiru bata fito ba har kusan awa ɗaya. Sannan muka hango an buɗe ƙofar. Wata ƙasaitacciyar mace mai ji da isa ta fito daga ɗakin. Tana sanye da wata danƙarerriyar shadda mai kamar Kamfala, sai shining take kamar an shafa mata mai. Da ɗaiɗai mata take takawa tana sakowa ƙasa. Wani saurayi na gefenta mai kama da ita, fuskarsa ɗauke da murmushi ya zuba hannayensa a aljihu. Mama, biki yadda da ni ba? Saurayin ya faɗa bayan sun sauko tare yana kallon fuskarta. Uffan bata ce masa ba sai hararar da ta watsa masa, ta nufi ɗaya daga cikin kujerun da ke fuskantar mu ta zauna. Shi kuma saurayin ya zauna a hannun kujerar yana ci gaba da gimtse dariyarsa. Maman Salma ce ta fara miƙa mata gaisuwa cikin girmamawa daga ƙasan tile ɗin da muke zaune mu da ita. Sai Hajiyar ta amsa mata da fara'a ta kaɗan, tana shigar da idanuwanta can ciki a yayin da take kallon mu irin kallon na rashin ganin ƙimar talaka. Lafiya ƙalau Ramatu, an shigo? Eh wallahi Hajiya, dama na faɗa miki ai zan shigo. Haka ne, su ne waɗannan yaran? Eh, su ne, sai ki zaɓi wacce kike so, idan ma duka za ki ɗauka dai ga su nan. Maman Salma ta faɗa tana dariya. A'a, ɗaya ta ishe mu. Wanke-wanke ne kawai sai shara da mopping, sai kuma ɗan aikin da zai iya tasowa. Kin san ni ‘yar aiki ba ta min girki, haka Ammi ma ba so take ba. Ta faɗa tana ɗaga hannunta kamar ba ta son motsa jikinta. Ina ɗauke idona daga gare ta na kalli ɗanta, sai na gani yake kallo kamar mai mamaki. Mai da kaina ƙasa ne na sake ɗagowa, sai na ga har lokacin ne yake kallo. Mama, kin ga kyau? Subhanallahi ahsanul khaliqin. Kai, wannan yarinya Allah ya miki kyau. You are so pretty. Ya faɗa yana kallo na daga inda yake a zaune. Mama, wannan ‘yar Fulanin za mu ɗauka. Tashin hankali. Ya sake faɗa yana ƙara kallo na da kyau. Wanda hakan ya sa ‘yan uwan shi mata suka ɗago suka kalle ni. Sai dai cikinsu babu wacce ta ce ina da kyau, suka mai da dubansu zuwa ga tibin da suke kallo. 40,000 za mu biya idan ya yi miki. Eh Hajiya, Allah ya amfana mana. Ke za a dinga biyan ki 40,000 duk wata. 30,000 ce taki, 10,000 tawa, ya yi miki? Maman Salma ta faɗa tana kallo na. Da sauri na gyaɗa mata kai, zuciyata cike da jin daɗin za a biya ni har 30,000. Buɗe baki ki magana na jimre ke mana kyakkyawa. Saurayin ya faɗa yana kallo na. Sai Hajiyar ta daka masa tsawa tana kallonsa. Musin, wai me haka ne? Sai ya miƙe tsaye yana dariya ya nufi gurin da ‘yan uwansa mata suke zaune ya zauna. Anya, ata tsuguna fa bai ƙare ba. Wannan gidan da kika shigo aka fara da haka kwa za a wanye ƙalau. Abokan hira, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.